A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗo mu a wannan tasha mai farin jini, mai albarka, wannan tasha wadda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, take kawo mana asararu na jalabi, dafa'i, magunguna, laƙunƙuna da dai sauransu. Kar a manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan kuma kun riga kun yi subscribe, to ku danna like don samun izinin amfani da wannan sirri. A yau, 'yan uwa musulmi, muna da wani sirri ne, sirri na mallaka na ban mamaki. Wannan sirri akwai bayanin shi a jikin takardar, amma za mu yi bayani saboda ƙananan almajirai irina. Za ku ga an fara da bayani ne a saman takardar. Kuka zo akwai aya ga ta nan, za ka rubuta wannan ayan, za ku ga inda aka buɗe mimun ɗin. Ita mimun ɗin a nan za ka sa sunan wanda za ka mallaka ɗin. In ka rubuta shi a ciki ko ka rubuta ta a ciki, sai ka maimaita ta har ƙafa tara. Kowace mimun za ka rubuta sunan wanda za a mallaka a ciki. Sannan shi kuma hatimin ana rubuta shi ƙafa ɗaya ne. Shi ma za ku ga tsakiya inda aka sa Allahu, sai aka sa sunanta. To za ka sa sunan wacce za ka mallaka ko wanda za ka mallaka a ƙasan Allahu ɗin. Sannan shi kuma wannan sirri ana rubuta shi ƙafa, ana yin shi har kwana 7 ne. Sannan kuma ana shan shi bayan sallar asuba ne. Za ka iya rubutun, amma bayan sallar asuba ake sha. Idan ka rubuta bayan sallar asuba sai ka sha, ko kuma ka rubuta bayan sallar asuba ka sha. Duk yanda ka yi yayi har kwana 7. Kar a yi wasa da shi, wannan sirrin sahihun ne mujarrabun. Amma a ji tsoron Allah lallai wurin amfani da shi. Idan mutum ya cutar da wani, shi da Allah, Allah ba zai bar shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗo mu a wannan tasha mai farin jini.